Allah ya barakatuh. A gurguje, kamar yadda aka saba, akan isar da saƙon da khutba za ta gabatar kafin liman ya shigo. Satin da ya wuce an tattauna abubuwan da mutum zai lazimta domin nisantar ayyuka munana, domin nisantar sabo. Sa'annan a munasaba akan wannan za a tattauna abun da galibi a yau shike jefa mutane cikin aiki na sabo da laifuka da kuma wuce iyaka. Wannan al'amari shine neman dukiya. Allah madaukin sarki ya umarci musulmai su nemi dukiya, amma ta kan hanya ta halas, ta hanyar kasuwanci, ta hanyar noma, ta hanyoyi ga sunan dai da yawa waɗanda Allah madaukin sarki ya halasta domin neman dukiya. In Allah ya kaddara mutum ya samu ya ajiye har ya iya taimaka ma wani ko wasu. Amma abinda Allah madaukin sarki ya haramta shine neman dukiyan ta hanyar da Allah ya haramta, ko ta hanyar sata ko ƙwace ko yaudara iri-iri waɗanda muke gani, ko kuma ta hanyar aikata mummunan aiki irin su fashi da makami, irin su kidnapping, irin su wane ne, ga sunan duka. In ka bincika sai ka ga cewa dalilin da yasa ake yin su, kar ka kai ka komo gaba ɗaya, saboda dukiya ne. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya ajiye ƙa'idoji na cewa akwai hisabi, wanda ma mutum ya samu ta halas, balle kuma wanda ya samu ta hanyar ƙwace ko haramci. Shi ya sanya Allah maɗaukin sarki ya gargaɗe mu gabaki ɗaya, ya nuna irin fitinar da dukiya take sanya ma mutane ko kuma take kawo musu. A hadisai manzo sallallahu alaihi wasallam akwai hadisai da yawa waɗanda su ma suka yi tsawa akan wannan. A hali kuma wanda Allah ya ba dukiya, ya ba shi imani, dukiya ta ƙwarai, kuma ya sarrafa ta yanda ya kamata, to shi kuma Allah maɗaukin sarki ya mashi falala, ya ba shi ki na aljanna. Shi ya sanya masu sahabbai suka zo suka kawo kuka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, suka ce: "Zahaba ahlud duthuri bil ujur." Ce ya manzon Allah, ma'abuta dukiya sun kwashe lada, sun tafi da komai. Suna sallah kamar yadda muke sallah, suna azumi, suna zakka, suna wane ne, sa'an nan akwai abubuwan da suke wanda ba ma iya. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "To ku je ku yi tasbihi, ku yi takbir, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza." Su ma masu kuɗin suka ji suka fara, suka koma suka kai kuka, ce: "Zalika fadlullah yu'tihi man yasha." Falla ce ta Allah wanda Allah ke ba wanda ya so. Allah ya ba mu ta halas kuma ya ba mu ikon sarrafa ta yadda ya dace. A dukiya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ta shagaltar, ta shantakar da mutane, har ma mutum bai ankara ba sai ya je kabari. Alhakum takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun. A ƙarƙashin wannan abin nan ayoyi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya hadisi cewa dan adam yana cewa: "Mali, mali, mali, dukiyata, dukiyata." Yace kai dan adam baka da komai a cikin dukiyanka sai abin da ka ci ya zama cewa ka je bayan gida ka fitar, ka sanya tufafi ya lalace ka bayar, amma duk sauran abubuwan kuwa za ka tafi ka bar su ga mutane ko magada ko kuma dai wasu haka dai, dole sai mutum ya tafi ya bari. Shi ya sanya musulmi ya zama mai dabara wajen nema, ya zama mai dabara wajen ciyarwa, ya zama mai dabara wajen bayarwa, kada ya zama cewa ya riƙe. In ya riƙe to akwai matsala, in ya bayar kuma Allah zai musanya masa. Amma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. To kasancewa dai lokaci ya ɗan riga ya nisa, insha Allah idan liman ya shigo za mu cikakken saƙon na khutba. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya warware mana dukkan matsalolin da muke fama da shi a matsayin mu na ɗaiɗaiku da kuma ƙasar mu gabaki ɗaya da duniyar musulmi gabaki ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa, Allah ya ba mu dukiya ta halas kuma ya ba mu ikon sarrafa ta yadda ya dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.